To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. A yanzu gwamnatin Birtaniya ta kankama, kuma Boris Johnson mai farin jini da kuma janyo kace na ce shine sakataren harkokin waje. To ko menene ƙasashe ke cewa akan naɗinsa? Za mu je sansanin 'yan gudun hijirar Dadaab a Kenya tare da Malala, 'yan Pakistan ɗin nan da 'yan Taliban suka harba. Za mu kuma ga irin sauyin da aka samu a fagen ƙwallon ƙafa tun bayan da nahiyar Afirka ta ƙauracewa gasar cin kofin duniya ta 1966. Ta bari mu soma da sabuwar gwamnatin Birtaniya da aka girka. A yanzu tsohon magajin garin London Boris Johnson shine sakataren harkokin waje. Shine madugun kamfen ɗin neman ɓallewar Birtaniyar daga tarayyar Turai. A lokutan baya, Boris ɗin ya yi kalamai akan wasu shugabannin ƙasashe da wasu ke ganin ba su dace ba. To ko jama'a ke cewa kan naɗin nasa a sassa daban-daban na duniya? Gaji misali.
Naɗin Boris Johnson a matsayin sakataren harkokin waje ya ja hankalin jama'a. An dai san Boris da katobara, kuma ya bar gidansa ɗazu riƙe da jakar iko ta ministoci. Ga ma abin da ya ce akan naɗin nasa.
Kwarai kuwa, lamarin ya sa ni mai ƙasƙan da kai, kuma na yi murna sosai da samun wannan damar.
Ya taɓa cewa Hillary Clinton ta yi kama da wata muguwar ma'aikaciyar jinya a asibitin masu taɓin hankali, kuma wasu da dama ma ba su tsira daga bakinsa ba. Ya taɓa cewa sarauniyar Ingila na ƙaunar ƙungiyar ƙasashen Commonwealth ne saboda idan ta yi tafiya yara baƙar fata na tarbata da tutoci. Ya kuma taɓa cewa makomar Afirka za ta fi kyau ne idan da Turawan da suka yi mata mulkin mallaka za su sake komawa nahiyar, amma ba tare da an ga laifinsu ba. Sai dai bayan hakan Mr. Johnson ya ce ya yi baƙin ciki saboda mutane ba su ji daɗin kalamansa ba, don haka yana neman gafara. Ga martanin wasu ƙasashen duniya akan naɗin nasa.
We're always going to be able to work with the British, no matter who.
A kodayaushe za mu yi ƙoƙarin aiki ne da 'yan Birtaniya, ko ma wane ne sakataren harkokin wajen ƙasar.
A yau sakataren harkokin wajen Faransa ya ce kayi ƙarairayi a lokacin muhawarar ficewa daga tarayyar Turai.
The gentleman that you mentioned, the French foreign minister.
Ya kamata in faɗa maka cewa shi mutumin da kake maganarsa, wato sakataren harkokin wajen Faransa, ya rubuto min wasiƙa mai daɗin karantawa sa'o'i 2 da suka wuce, inda yake cewa yana son mai aiki tare, abin da muke son yi kenan.
Wannan mutumin dai yanzu yana riƙe da mukami mai muhimmanci a fagen siyasar duniya, kuma yana sa ran sauya dangantakar Birtaniya da sauran ƙasashe.
To za ku iya samun wasu bayanan akan sabuwar gwamnatin Birtaniyar da ma wasu labaran a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Malala Yousafzai, yarinyar na 'yan Pakistan da mayaƙan Taliban suka harba, ta yi bikin cika shekara 19 a duniya a ƙasar Kenya a sansanin 'yan gudun hijira na Dadaab. A shekaru 2 da suka wuce ta yi irin wannan bikin tare da 'yan mata marasa galihu. 'Yan gudun hijira fiye da 300,000 na fuskantar rashin tabbas saboda gwamnatin Kenyar ta ce za ta rihe sansanin na Dadaab. Ga dai rahoton Suwaiba Ahmed.
Ba abu ne da yarinya 'yar shekaru 19 za ta yi a lokacin bikin zagayowar ranar haihuwarta ba. Amma Malala Yousafzai na da aikin da ta sa a gaba. Malala dai ta jima tana burge 'yan mata da dama da ke wannan sansani.
I feel very happy, glad to see her because I used to hear, I used to see her, but today.
Ina matuƙar farin cikin ganinta a zahiri. Na sha jinta da ganinta a talabijin, amma yau ina murna sosai.
'Yan matan na Dadaab dai suna kallon Malala a matsayin wata mai ƙarfafa musu gwiwa, wadda kuma za ta kai kukansu ga shugabannin ƙasashen duniya, musamman ma game da shirin mai da su gida Somalia. Iyalan Rahama Hussein dai sun koma Somalia bisa raɗin kansu, amma daga baya Rahamar ta dawo Dadaab ita kaɗai.
I don't get Somali education because the school fees was very expensive.
Ban iya ci gaba da karatuna a Somaliya ba saboda kuɗin makarantar na da tsada kuma babu tsaro. Sannan kuma mahaifina ya so ya aurar da ni, amma ina so in ci gaba da karatuna.
Malala ta ce za ta kai kukansu ga shugabannin Kenya da Somalia.
If they want to move from the refugee camp, it should be.
Idan suna son barin sansanin, to ya kamata ya kasance bisa raɗin kansu ne. Na biyu kuma, ya kamata a yi musu tanadin makarantu a Somalia.
Kenya dai na shirin rufe sansanin na Dadaab nan ba da jimawa ba.
Yayin da 'yan gudun hijirar ke fuskantar ƙarin matsin lamba domin su fice daga sansanin, yanzu suna cikin halin rashin tabbas, musamman ma ganin cewa a nan ne suka yi galibin rayuwarsu, wasunsu ma kuma a nan aka haife su.
Ta farko ma mu duba wasu labaran duniyar. Wani ayarin motocin sojan Uganda ɗauke da muggan makamai ya tsallaka iyaka zuwa Sudan ta Kudu domin kwashe mutanen da rikici ya ritsa da su a kwanan nan a Juba, babban birnin ƙasar. To amma wasu ba su yarda da aniyar Ugandar ba, wadda a lokutan baya ta taimakawa shugaba Salva Kiir. Ƙasashe da yawa kuma na kwashe mutanensu ta jiragen sama. Ƙungiyar Amnesty International ta ce mutane da yawa da ake zargi da goyon bayan ƙungiyar Boko Haram sun rasu a yanayi mai tada hankali a gidajen kurkukun Kamaru. In ji Amnesty, an kama mutane fiye da 1,000 duk da cewa babu kwakwarar shaida cewa suna goyon bayan Boko Haram ɗin. Kawo yanzu gwamnatin Kamarun bata ce komi ba game da zargin. An yi wa Yarima Harry na Birtaniya gwajin ƙwayar cutar HIV a wani yunkuri na neman kawar da kyamar da ake yi wa masu ɗauke da cutar AIDS. Yariman ya ce yana son ya ƙarfafa wa jama'a gwiwa su yi gwajin don su ga ko suna ɗauke da ƙwayar cutar, wadda mutane fiye da miliyan 36 ke fama da ita a duniya. A 1966 Ingila ce ta ɗauki kofin ƙwallon ƙafa na duniya. To amma kuma a tarihin ƙwallon a wannan lokacin ne kawai aka taɓa samun nahiyar da ta ƙauracewa gasar, wato Afirka. Nazir Mika'il ya duba matakin da Afirka ta ɗauka wanda ya kawo sauyi a gasar ƙwallon ƙafa mafi girma a duniya.
Bikin buɗe gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya kenan. Cikin ƙasashe 16 da suka shiga gasar babu ko ɗaya daga Afirka. Kuma ba wai don sun gaza cin wasannin cancantar shiga gasar ba ne. Hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya ta ce cikin ƙasashe 16 da za su shiga gasar, ta ware wa nahiyar Turai gurabai 10, biyar ga Latin Amurka, sannan Afirka da Asiya da Australia kuma gurbi ɗaya kawai aka ba su. Don haka, a watan Fabrairun shekarar 1964, daraktan wasannin ƙasar Ghana ya aiki wa hukumar FIFA ɗin wani saƙo da ke nuna cewar ba za ta saɓu ba. Don haka ne ma a watan Yulin 1964, hedikwatar hukumar ƙwallon ƙafar Afirka da ke birnin Alkahira ta ce ko dai FIFA ta bawa nahiyar Afirka gurbin da ya dace da ita ko kuma su ƙauracewa gasar. Kuma watanni 3 bayan sharaɗin sai nahiyar Afirka ta cika alkawarinta. A lokacin dai ƙasashen Afirka na ƙoƙarin samawa kansu 'yanci daga turawan mulkin mallaka. Ghana ta fi sauran ƙasashen jin raɗaɗin ƙauracewar.
I don't know any of us who will say.
Ban san wani da za a ce bai yi nadama ba a cikinmu, musamman ma bayan da muka kalli gasar. Mun ga irin ƙoƙarin da za mu iya yi, da za mu iya kaiwa wasan ƙarshe.
Amma kuma akwai ta yadda gasar ta shafi Afirka. Ɗan wasan da ya fi kowanne cin ƙwallo a gasar, wato tauraron Portugal Eusebio, haifaffen ƙasar Mozambique ne. A 1968, hukumar FIFA ta baiwa nahiyar Afirka da Asiya kowannensu gurbi ɗaiɗai. Ƙauracewar dai ta yi aiki, kuma gasar ta ci sunanta, wato ta duniya.
To da muka ƙara shiga filin wasannin, har yanzu dai Algeria ce ta ɗaya a Afirka, amma ta 32 a duniya kamar yadda hukumar FIFA ta ce. Ivory Coast da Ghana sun yi sama da matsayi guda-guda, wato ta biyu da ta uku. Najeriya kuma ta ƙara yin baya da matsayi tara. A yanzu ita ce ta 17 a Afirka, a duniya kuma ita ce ta 70. A taron manema labaransa na farko a matsayin sabon kociyan Chelsea, Antonio Conte ya ce yana alfahari da zama sabon manajan kulob ɗin. In ji Kwantan, ya shirya yin aiki tukuru a wannan kakar wasanni a abin da ya kira rukunin ƙwallon ƙafa mafi ƙalubale a duniya, wato Premier League. Antonio Conte ya bar John Terry a matsayinsa na kyaftin ɗin Chelsea. To za ku sami dukan waɗannan labaran da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. To amma yanzu ni Ashatu Musa ke cewa sai an ku daga nan London.